Sai ka sauka shalla kake jin nasara, kake cin nasara. Yanzu da muka je aka hana mu da jami'an tsaro da komai, aka hana mu shiga hedkwatar PDP. Idan da ba mu sauka shalla ba, ba za mu shige ta ba.
Yanzu kun saba ka'ida?
Ba saba ka'ida ba ne, muna tare da jigo a can a can a can a can ƙauyen Bauchi, Bala Muhammad. Akwai wani national delegate na Mai Aduwa, wani Alhaji Umaru, wanda ya je wurin wannan taro. To sai na ci karo ya samu wani falo ya zauna, ana mai tambayoyi, yana magana yi wai ba a karrama su ba. Ka nuna hoton irin wannan hotel ɗin da ka je ka sauka, da inda ka je ka kwana wuri mai daɗi irin wannan, inda girmamawa da Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke mamu. Hotel ce ni sai da na bincike abin da aka kama da ɗaki. Da sa hannu ciki.
To amma ba
a yasa tun da ake rikicin har yanzu gwamnati ba ta yi ko ba ta ci abin da ba da Allah ya ɗan jarida dama ku mafi akasari yan jarida da APC ne.
APC
Idan ba sa hannun gwamnati ta wuce ta tsawata mana jam'iyyar ta zauna lafiya.
Ai ta Jami'an tsaro an zanna lafiya.
In ba ta tsoron adawa. Ana jami'an tsaro suka zo, ka san yadda muka kare su a gindin wani.
Yawan kare. Ai sun ba da kariya.
Da Allah ka bar wannan magana ba.
Mun ga shugaban APD.
Ka bar wannan magana, da kana wurin da ka ga yadda aka kare da jami'an tsaron. Baka san ma adawa ba kenan.
Ya faru tsakaninku da jami'an tsaro?
Ba zan baka labari ba. Wannan labari ne sai an ƙara yin irin shi. To sai shi ba zan hidda.
Masu kallon cewa masu bibiyan shafukan Katsina Times da Katsina City News, barkamu da sake kasance a cikin shirye-shiryenmu da muke kawo muku na musamman wanda suka shafi harkokin siyasa a matakin jihar Katsina ko kuma mataki na ƙasa baki ɗaya. A koda yaushe idan aka ga fuskai an san a PDP ce ta gidan Sanata Yakubu Lado Dan Marke, wato Alhaji Murtala Jagal. Mune maka barka da shigowa.
Barkan mu juna.
To Alhaji Murtala, maganganun da yawa, to amma dai ina fatan mu iya takaita su a cikin wani yanayi na mintunoni. An yi babban zaɓe na ƙasa kuma kowa ya san matsayin shi, duk da dai wasu suna kallon cewa an buɗe wani shahararren gidan dambe a ofishin jam'iyyar PDP. To amma ban san me ke tafe da Alhaji Murtala ba a yanzu kafin mu zo wannan ɓangaren.
To da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. An yi babban taro na ƙasa kuma mun je babban taro, kuma babban taro alhamdulillahi abinda ba mu zata ba ma na alkhairi mun same shi a wannan babban taro. Domin ni da ta gida ban yi tunanin taron nan zai zama mana rahama haka ba, sai muka je muka tada taro ya zama rahama. Na farko taro da aka yi, ina so in ja hankalin 'yan jam'iyyar PDP na jihar Katsina gabaki ɗaya. Akwai wani national delegate na Mai Aduwa, wani Alhaji Umaru, wanda ya je wurin wannan taro. To sai na ci karo ya samu wani falo ya zauna, ana mai tambayoyi, yana magana yi wai ba a karrama su ba. Ni kuma daga yin kalmar ba a karrama su ba sai na fahimci ma bai san siyasa ba, kuma bai san me ma ake nufi da siyasa ba. Na farko su national delegate idan suka je wurin taro ba su da ma yancin da za a ce yan za a ba su otal ɗin da za su su kwana. Bai taba zuwa national, bai taba zuwa convention bane, shi yasa inda ya je convention ba zai yi wannan maganar ba. Akwai jihohin wanda muka je convention ɗin da su a Hilin Stadium ɗin nan ne wurin kwanan su, nan ne suke hitowa sai abinci, nan ne suke hitowa su sai abin da za su yi brush, makilin da brush, su brush su koma. Kai ko da ka je, Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya sa an baka otal ɗin da baka taɓa kwanciya irin ta ba tun da Allah da ya halice ka da haihuwarka Mai Aduwa. An ka taɓa kwanciya irin ta, ka nuna hoton irin wannan otal ɗin da ka je ka sauka, da inda ka je ka kwana wuri mai daɗi irin wannan, inda girmamawa da Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya mamu. Otal ce ni sai da na bincike abin da aka kama da ɗaki. Mu muna hira da 'yan jarida, mu bincike muke yi saboda irin ku muke yin wannan binciken. Otal ce abin da aka kama ɗaki, manyan ɗakuna naira miliyan naira 250,000 50 duk ɗaki guda, matsakaitan ɗakuna naira 150,000 50, mai bi masu su ne naira 100,000. Otal ce wadda idan baka son matattakala, lifta ce za ta kai ka ɗakin ka, ɗakin ka da falo da san ɗin kujeru guda biyu da gado makeke da ko ku 30 aka haɗa ɗaki ɗaya. Wannan otal ɗin idan aka haɗa ku ɗaki ɗaya ya ishe ku. Kuma kai da kake kare mutuncin ƙasa, kake kare mutuncin jam'iyyar PDP, me kai ma na a kama ma otal? Babu dalilin da za a kama ma otal. Ita ce magana ta farko. A duk wannan babu wanda ya zaruntar da Yakubu Lado, kuma ba wani ɗauki naira ya bashi ba. Kuma shi wannan da yake ba ɗan siyasa bane, shi wannan Alhaji Umar Mai Adwa ɗin, kar ya manta ita jam'iyyar PDP a jihar Katsina Lado ne ke ɗaukar ɗawainiyarta, ba ita ke ɗaukar ɗawainiyar Sanata Yakubu Lado ba. Sanata Yakubu Lado ne ke ɗaukar ɗawainiyarta, ba ita ke ɗaukar ɗawainiyar Sanata Yakubu Lado ba, balle ka ce neman kuɗi yake yi da jam'iyyar. Sannan na biyu, abin da baka sani ba shine in sanar da kai, akwai hirar wadda ka taɓa yi da rarraba da Sanata Yakubu Lado ya muku da azumi da irin alkhairan da ya muku duka a wannan wurin.
Kuɗin aljihunsa ne ya ɗauka ya baka, kuɗin aljihunsa ne ya ɗauka ya baka. Ko ka ji inda jam'iyyar tara kuɗi ya ce ya kwaso kuɗin jam'iyya ta ya baku da azumi da sallah karama da sallah babba? Kuma dama tun kafin ka tai da na ji kayan wannan hirar, ban zo in yi hira ba sai da na nemo jawabanka na cewa za ku tai ku samo kuɗi. In ka tai, idan ka dawo, ka san wannan tahiyar za a samo kuɗi, za ka samo maƙudan kuɗi, aƙalla ƙila banda abin da za a baka miliyan 10 na zaɓen delegate, irin wanda suke so ka je ka zaɓe su, su ma za ku gurin muna ku samo kuɗi. To kar ka manta, abin da nake so ka sani, jam'iyyar mu ta PDP cikin rikici take, kuma yanzu muke so a hidda ka daga wannan rikicin, kuma Allah ya hidda ka. Abin da ka manta kenan. Shi ma wannan idan ka zo ka masa duka wannan hirarrakin, na san da wanda ka yi su, zan zo in kama sunan shi in hidi shi. Yanzu ba zan kama suna ne ba, zan zo in kama sunan wanda ka yi wannan hirar da shi, sannan in hidi suna ne kuma sannan ka tabbatar da kayan hirai. Sannan abu na uku da kake cewa Sanata Yakubu Lado Dan Marke bai je ma delegate babban gajiya, bai yi ma delegate ban gajiya, bai je inda delegate suke ba, ya watsar da su, ya maida su kamar shara. Akwai hotuna wanda gidan wannan jaridar da na zo za su saki hotunan duka bayan inda da ka dan saurara za a saki hotunan Lado ɗaya bayan ɗaya, inda ya je wurin delegate ɗin Katsina ya zauna cikin sa ya raha da su, suka taso suna gaida shi. Kafin ka idan za ka bar jam'iyya, ba da haka ake barin jam'iyya ba, ba da haka ake barin jam'iyya ba.
Alhaji
A siyasance ba da haka ake barin jam'iyya ba. Muna da hotuna, ba wai kara zuba muke hira da yan jarida ba, kuma ba kara zuba muke haɗa ma yan jarida ba, sai da evidence. Muna da hotuna wanda shi bawan Allah nan a otal ɗin da ya kama mu za ka sauko ku an sha abinci, sai dai idan kai ne ba ƙauye da ka sauka ba ka tambayi yan uwanka ba, ko ba ma harka ƙauyanci ba ne wannan, harka ne rashin ta girman kai, ba ka iya tambayi yan uwanka ba, za ka tambayi yan uwanka ba ka ji me ake ciki a wannan otal ɗin ba. Amma kowane ana ba shi abincin da zai ci da safe da rana da daddare. Kai ne baka tambaya ba, baka sanya otal ɗin take ba. Babban otal idan an kama ta, me ake, wani ƙalubale ake fuskanta cikin ta? Sannan shi mu ma gode wa Allah, shi ya kama mana shi otal mai tsada wadda duk jihar Ibadan ba otal mai tsada ta, kuma a duk faɗin Afirka babu jiha mai yawan Ibadan, kuma babu jiha mai tsadar rayuwar Ibadan. Amma a haka ya jure saboda son PDP ya zo ya yi wannan aikin. Sannan akwai wata magana da kai kuma ta jahilci ita ma, wadda mu duk da ba mai karatu ba muna bibiyar da suka yi karatu ka mai abu su gaya ma mai abu ya kumsa. Maganar da kai ta jahilci, ka ce wai da Yakubu Lado ya stepping down, wai ya ce ya yi stepping down ne saboda rikice-rikice. Yan har saboda rikice-rikice ne, Sanata Yakubu Lado ba zai zauna jam'iyyar PDP ba. Kai ka kai Sanata Yakubu Lado sanin rikicin siyasa? Ka san matakan da ya tako a siyasa? Kai baka taɓa yin takara ba ko ta kansila, baka taɓa yin takara ba ko ta chairman na baka taɓa yin takara ba ko ta chairman na local government. Kai ne zaka kalli Sanata Yakubu Lado ga gaya mai yadda ake takara da yadda ake siyasa da yadda ɗan takara ke samun mahita, yadda kada a ɓata mai kariya ta siyasa. To bari in gaya ma, Sanata Yakubu Lado da ya stepping down ya bar mutane mutalaki dan yana son jam'iyyar PDP ne. Kuma a doka ta yin stepping down ka ban mawani ba ka yin ta sai kana da wata malaba, dan ba cewa ake kawai na janye na ban mutumin talake ba dan ya zama kuskure ne. Daga yau ka sani sai ka samu malaba. To a doka Yakubu Lado malabar da ya nema ita ce daidai. Yakubu Lado shugaba ne na al'umma kuma mai son ya ciyar da al'umma gaba, saboda idan ya bata kariya kai da kanshi da kanshi, yaushe zai ciyar da wannan al'umma gaba? Yakubu Lado idan shi kaɗai yake siyasa, bai zama dole ya siyasa ba. Duk abin da ake nema na rayuwar duniya Allah ya mallaka masa Sanata Yakubu Lado shi. Duk abin da ake nema na alfarma na jin daɗi a rayuwar duniya, ba abin da Sanata Yakubu Lado ke da wai da shi.
Wasu za su ce
Da ya janye mutane mutalaki, bari in gaya mai, bari in ida in gaya mai ilimi. Akwai maganganu na kotu guda biyu. Wannan kotu ta yi judgment, waccan kotu kuma court order ce. To shi kamar Sanata Yakubu Lado mai lauyoyi, wanda yake da lauyoyi, mutum ne ɗan kasuwa mai manya-manyan kamfuna, mutum ne daga cikin masu arziki na jihar Katsina. Sai dai ka nuna mai fankama da hiddo babbar riga da nuna faɗi, ba yin shi aka yi ba. Kuma mai san al'ummar jihar Katsina. Duk ka manta da wancan alherin ya maku da yake so kada jam'iyyar ta koma hannun yan sari, waɗancan wanda suka shigo je suke neman su ƙwace jam'iyyar. Duk ka manta da alherin da ya maku, kai to kana jawabi daga mai addu'a kana cewa in ba Sanata Yakubu Lado ba wanda zai iya riƙe jam'iyyar PDP. Shi ne yanzu kuma ka taho da wani sharri.
In yi shi ne al'umma.
In kana so ka bar jam'iyya ba sai ka yi sharri ba.
Al'umma za su ce maganganunka sun zo da tsauri saboda ba a saba jin haka ba.
Sannan kuma ba a zai ya kai mashi.
Dan jarida, dan jarida, abin da ya bata wa ni na je wurin nan.
Shi wannan Shi ma wannan kayan shaida cewa ya je wurin.
In bai je ba.
Ta yiwa ya duk wannan matsalolin da ya faɗi ya gansu ne a zahiri.
Bai da idanu. Za ka saki hotunan da Sanata Yakubu Lado ya zo wurin yan national delegate a Runwa, kuma za ka ga cewa a hotunan in za ka tashi sakin suka yi man adalci, da ya zo ba shaf shaf ya zo ya tafi ba, sai da ya zo na daɗe. Akwai inda ake kawo mai gaisuwa, akwai inda yake zaune yana kallo yadda su ma suke kallon abin da ke gudana, akwai kuma inda ya tashi ma ya yunkura yana duka yana ansa gaisuwa al'umma. Ina so ka gane ne, ni ba zan yi son zuciya ba, ba zan yi wannan hira dan kare Sanata Yakubu Lado bane. A ina yin hira ne don ci gaban jam'iyyar PDP. Sannan shi kanshi karan kanshi party chairman Nura Ahmadu Kurfi yana tsakiya. Idan a ce party chairman na wuri, to bai kamata ma leader ya zo ba, domin idan ya zo ce leader ya aiko shi, kaman kenan kaga shi ne ya zo. To muna tare da shi Honorable Nura Ahmadu Kurfi, kuma duka ƙorafi ƙorafin wannan zaman da ake, Nura Ahmadu Kurfi duk inda ya zo sai dai ɗaga maku hannu, da kun gan shi da bakon shi ba za a ɗaga maku hannu, saboda mutumin kirki ne shi Nura Ahmadu Kurfi.
Mu je
Shin ko wannan da national delegate, chairman ɗin jam'iyya na jiha yana tsakiyar ku, ana raha ana dariya, mu ma kanmu ana raha muna ba shi dariya, ku ba da kuma ku sai dai biyo sama na dariya, na gefen shi na dariya, na nan na dariya, na ƙasa shi na dariya, kuma kowane Nura Ahmadu ya iya tafiyar da kowa. Shin wannan ma ba arziki bane? Sai Sanata Yakubu Lado ya zo, amma a haka Sanata Yakubu Lado bai gajiya ba. Duka wanda ke wurin one expect kawai sai a ga Sanata Yakubu Lado ya biro wurin, kuma ya sake dawowa da daddare bayan zuwan shi da rana, kuma gaya ma ya zo da daddare.
Alhaji Jaga.
Ni suke so dan girman Allah da zaka ji zai fita ya bar jam'iyya, dama kawo shi aka yi, bai cancance national delegate Mai'Adua ba. Akwai ɗan Mai'Adua zarumai, akwai iyayen gidansu zarumai wanda suka ga tunda ana son a yi tahiyar da shi, bari a ba shi hita ya bar jam'iyya salin alin, ba sai yayi wani abu ba.
Alhaji Murtala.
Akwai dubu masu jira idan ya baya.
Mu je ga yaron Wike, Sanata Yakubu Lado Dan Marki, wanda aka gaishe a wannan taro kwatsam kuma ya shiga ya yi mubaya'a kyakkyawa, ya janyewa a Tanimu Turaki.
To.
Wanda kuma duk ya zo da ɗan baka zata ba.
Dama
kuma ga shi Wike yana yaƙi da wannan ɓangaren. Ya haka ta faru?
Shi al'amarin siyasa, na sha gaya ma gidan jaridan nan, kana cewa mutane ba za su yadda ba. Idan aka taho ana gwamnati, idan aka taho ana gwamnati, ba Wike ba, kowa ya taho, idan har ka yadda kai siyasa kake yi kuma baka so fatin kai ya mutu, sai ka kwantar da kai. A lokacin da aka taho ana gwamnati, ku nan jihar Katsina ku ne kuka fahimci abin ba daidai ba, kuka ruɗa talakawan mu mabiya jam'iyyar PDP, dan ma Allah ya sa jajirtu da suka keta daga cikin jam'iyyar suna nan. Wata kan abin da ba ku sani ba shine, kafin Yakubu ya tare da Wike, Sheme ya tare da Wike, Sanata Tsaure ya tare da Wike a nan jihar Katsina da ke ɗauko ma sana, sai shi Sanata Yakubu Ladan sana ya zo bayan sai ya zo yana tare da Wike. To idan ka ɗauki jihar Bauchi, Bala Muhammad ya yi tare da Wike, kana ganewa? Idan ka ɗauki jihar Adamawa, jihar Atiku Abubakar, shi Fintiri ya yi tare da Wike, tare yake da Wike. Idan ka ɗauki jihar da muka je ta Ibadan, gwamnan ɗin ya gwamna Makinde, Excellency Makinde ya yi tare da Wike. Makinde yana daga cikin G5, G5 na wancan tahiyar. Ina so ka gane ne, tare yake da Wike. To yanzu a nan in ka tsama Sanata Yakubu Lado shi kaɗai ka ce man yaron Wike ne, kai ba adalci. Sannan shi kan shi da maguɗin chairman party a wancan lokacin cewa ake yaron Wike ne, duk abin da Wike yake so shi zai yi. To amma waɗannan kakkaɓe da lissafa ma yanzu da suke so a gyaran jam'iyyar, jam'iyyar ta koma hannun Minista Tanimu Turaki, ka gane? Da suke so jam'iyyar ta koma hannun Minista Tanimu Turaki, idan ba jajircewar Damagun yanzu ba za a samu wannan nasarar da aka samu ba. In ba jajircewar Bala Muhammad Kauran Bauchi, gwamnan yanzu, yanzu ba za a samu wannan ci gaban da aka samu na jam'iyyar PDP ba, aka jajirce aka samu wannan nasarar ba. Idan ba sa hannun Fintirin, ba za a samu wannan nasarar da aka samu a yau ba ta ci gaban jam'iyyar PDP, ta shi wannan ya zama shugaban jam'iyya. Idan ba a samu goyon bayan Makinde ba, ba za a samu wannan nasarar ba. Idan ba a samu goyon bayan Sanata Yakubu Lado ba, ita wannan nasarar da aka samu yanzu da mu talaka muke takawa da ita, ba za a same ta ba, saboda duk wannan gwamnati sai tare da Wike lokacin da ana gwamnati, ba abokan gaba siyasa ba. Yanzu ko an zo kan gaba siyasa, gyara za a yi kuma shi za a yi domin ɗore demokuraɗiyya. Shi yasa ka ji, bari ka ji in gaya ma, muna national ɗin mu ba mu taho gida ba sai jiya. Muna national party aka yi duk wannan abin da aka yi da mu aka yi shi, muna bakin Wadata Plaza. Ka jira mana.
A daidai lokacin da ake shirye-shiryen zaɓe, an ga takardar ta sanarwa kun hidda ko kuma kun kori wasu manya jigajigai waɗanda ake tunanin ma kamar barin sauran gajiwar jam'iyyar ce.
Yau gashi an ga kun kore su.
Kore su ke kaga idan ba Ya haƙuri.
Ba ku ganin wannan barazana? Sannan kuma Kallon cewa
Ba barazana ba, gyaran jam'iyya ne. Ban san iya dan jam'iyyar APC da ya bugo man waya ba sanda aka kori Wike ina Ibadan. Ban san iya dan jam'iyyar APC da ya bugo man waya ba sanda aka Wike, sanda ina Ibadan aka kori su Wike. Ban san iya dan jam'iyyar PDP da ya bugo man waya ba sanda ina Ibadan da aka kori Wike. Kaga shine alamar nasara, mutane sun samu nutsuwa kenan yanzu da jam'iyyar PDP. Sannan kuma ka sani, kamar yadda nake gaya ma, su idan ba haɗin kansu da Magun, ba haɗin kansa da Yakubu Lado, ba haɗin kan Ƙauran Bauchi, ba haɗin kan Makinde, ba haɗin kan shi Fintiri gwamnan Adamawa, shi Wuken ba zai koyi ba. Jam'iyyar da hannun Damagum take. Suna son gyaran ne, suna son ci gaban jam'iyyar ne, suna son jam'iyyar ta zama jam'iyya. Sai ba gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare, na manta, wallahi na manta, sai sa hannun Dauda Lawal Dare gwamnan Zamfara, saboda shi sanda ake lissafi ma ai shi Dauda gwamnan Zamfara overall ne, saboda shi dama ba ruwan shi da Wike kwata kwata, bai da ma alaƙa da Wike ko ta kusa ko ta nesa. Wike ma bai taɓa ganin gwamnan Zamfara ba har yanzu inda ake yau. Shi abin da ya sa ka ji na hidda ma shi, shi ne ma zo sai na sa cikin wannan lissafin ba, saboda shi bai taɓa yin tare da Wike ba. Ina lissafa ba wanda suka taɓa yin tare da Wike ne, amma kuma suka jajirce don gyaran jam'iyyar, sai ƙwace jam'iyyar suka mai da hannu na gari, hannun Tanimu Turaki. Kuma billahi azimin kowa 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 zai kare. Ni na ci gaba da goya mata Tanimu Turaki baya kenan, saboda ni ina sai in da yana hidima yana kira ko za a kashe shi. Ka lura da hidima ta, zan gama ko za a kashe ni sai na yi Sanata Yakubu Lado. In zai rasa rayuwa ta, sai na yi Sanata Yakubu Lado shi kadai. Bari Allah, duk yan siyasar da muka bi a baya mai yaudara ne, yan kwanta kwanta ne, yan labar siyasa ne, sai sun samu inda talaka ya mai da hankali sai su koma cikin su ce su ne jagorori. In mutum ya isa ya ɗebi wata jam'iyya kai, ya ɗebi wata jam'iyya kai, irin da Yakubu Lado ke koma ya ɗebi jam'iyya, ka je ka ɗebi jam'iyya ka ce kai ɗan siyasa ne, amma sai ka samu abin da talaka ya raja da shi ko abin da kake tunanin talaka zai yi. To daga APC, wanda mai ganin jam'iyyar APC, talaka ya yi hankali. Duk inda za ka tai ka tai, billahi azimi talaka bai da kai ba sai nan ne yana na PDP. Kuma sannan PDP ɗin nan talaka, baban talakawa ne zai fito takara cikin ta insha Allah, Goodluck Jonathan.
Ya za ku ji da korar da ɓangaren Wike ya muku a cikin jam'iyyar PDP?
Korar da ni?
Wike, ɓangaren Wike sun ayyana cewa su ma sun kore ku daga cikin.
Dan jarida, yau ina hankalin ka yake? Kana dan jarida, wannan na ga gidan jarida ka ya saki aina ka ce Tanimu Turaki ta yarda da shi, ta ce abubuwan da yaran Wike suke soki burutsu ne, ta ce soki burutsu ne abubuwan da yaran Wike suke yi. Kuma kana wanda ka ga ba Tanimu Turaki ya zama shugaban jam'iyya insha Allah, in dai ba yanda gwamnati ke so ta shigo ta watsa demokuraɗiyyar Najeriya ba, amma Tanimu Turaki baka da wani gaba wanda za a cire shi.
Ana ganin cewa kun Kun ma jam'iyyar.
Jira, ban gama ba. Da ka biya kai ƙara ya ce dole Trump zai ceci demokuraɗiyyar Najeriya, da gaske da gaske ne, haka ya kamata yi. Da ka ji Bala Muhammad Ƙauran Bauchi ya yi magana ya ce dole Trump zai ceci demokuraɗiyyar Najeriya, da gaske ne, ya kamata a zo a cece ta, domin APC ce ta shigo cikin PDP take so ta damar ta.
Yanzu
Jira, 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 ban kai nan ba, jira, ban kai ba.
In Trump Ba za ku iya ba.
Jira. Iya haƙuri, zan ma wannan bayani. Abin da ya sa shi Trump ba shigo ba ne kawai kama siyasa ba, ya ceci demokuraɗiyya. Aka ce su ne uwayen demokuraɗiyya a Najeriya.
Ya kama wasu.
Kuma bari ka ji a jawabin aka ce da sauran ƙasashen da suke fama da irin matsalolinmu, kaga ba Najeriya kaɗai ke kenan ba. Sannan abin da nake so ka gane, idan ana tafiya a haka, ai idan zaka san inda zaka san abin, PDP ita ce uwa, ita ce uba a Najeriya. Akwai jam'iyyu, akwai irin su ACN, akwai irin su SDP, akwai irin su ADC, akwai irin su APGA, akwai irin su Labour Party. Ina lissafa ma ne, akwai jam'iyyu da dama wanda zaka ji ita gwamnatin ta koma ta tsangwame su, ba su da ƙarfin da za su iya kare gwamnati ne. Wannan ko ita gwamnati, bari ka je.
To amma yanzu ba gida ne ba da Gwamnati ba.
Ya haƙuri, ban san kana da tsaye labari. Ya haƙuri dan Allah, ka haƙuri dan Allah.
A rikici.
Ya haƙuri, ka bari za mu yi wannan magana.
Jam'iyyar PDP take ruwa ke tsaki.
Ita gwamnati da kake gani, ita gwamnati da kake gani tana da mutanenta wanda kullum kwamiti ne masu ilimi na kan siyasa, su ta dinga musu bincike wata jam'iyya ce ke da yunƙurin kawo barazana. Duk binciken da aka yi aka ba rahoton gwamnati da aka bata, babu jam'iyyar da za ta kawo mata barazana irin PDP.
Yanzu kuna zargin kenan gwamnatin APC Wannan abin kenan.
Tana da sa hannu. Gwamnatin APC tana da sa hannu ciki.
To amma ba a
Me yasa tun da ake rikicin har yanzu gwamnati ba ta yi fito da ta ci abin da demokuraɗiyya Da Allah ya ɗan jarida, dama ku mafi akasari yan jarida da APC ne.
ba a ga wannan APC a Ba a ga wannan APC a cikin wannan rikicin ba.
Jira Wike da aka gan shi a cikin rikice tura yara ne, minista ne na gwamnati.
PDP ne gida a
Sannan kuma idan ya haƙuri Da Allah ka yi haƙuri, idan ba sa hannun gwamnati Ta hito ta tsawata mana jam'iyyar ta zauna lafiya.
Sai shi ba ɗan jam'iyyar PDP. Ai ta Jami'an tsaro an zanna lafiya.
In ba ta tsoron adawa. Ana jami'an tsaro suka zo, ka san yadda muka kare su a gindin wurin.
Yawan kare ai sun ba da kariya.
Da Allah ka bar wannan magana ba.
An ga shugaban APD.
Ka bar wannan magana, da kana wurin da ka ga yadda aka kare da jami'an tsaron.
Me kuka yi musu?
Kai yanzu a FCT ministan Abuja, jami'an tsaro su zo mishi, kai dan adawa kai tunanin kai za su koya ma baya, kai za su koya ma baya, kai da kanka baka san ma adawa ba kenan.
Me ya faru tsakaninku da jami'an tsaro?
Ba zan baka labari ba, wannan labari ne sai an ƙara yin irin shi. To ko sai shi ba zan hidda.
Masu kallon cewa kuma demokuraɗiyyar ma ba fyaɗe. A suna ganin cewa ta za a yi masu irin wannan ɗabi'a sun mai da ofishin jam'iyya filin dambe, har ma za su jagoranci a ƙasa, ƙarshe ba za a je ko ina ba, ƙarshe za su gaza ne.
To su ma da suka taho suna so su watsa PDP, ba musu doka suka taho ba, domin wani abin sai ka sauka shanda kake jin nasara, kake cin nasara. Yanzu da muka je aka hana mu da jami'an tsaro da komai, aka hana mu shiga kwata PDP. Idan da ba mu sauka shanda ba, ba za mu shige ta ba.
Yanzu kun saba ƙa'ida.
Ba saba ƙa'ida ba ne, muna tare da jigo a can a can a can a can ƙauyen Bauchi, Bala Muhammad. Ba mu saba ba, muna tare da ƙaura kayan FCT minister Bala Muhammad, shi ya riƙe Abuja matsayin FCT minister. An saba doka bai da yi da kuma muka taho da ƙauren mu gaba, muka shiga muka kutsa. Eh, gyaran jam'iyya muke yi. Shi kuma wancan national delegate da kuɗi yake so ya samu, shi kawai ya samu ne kuɗi, kamar yadda wani ɗan ya ce kuɗi ya samu shi.
Wani za ce kana da yawanci lokacin da yanzu ka zo ka dare ka
Ban taɓa yi ba ma Wike ba, eh, ban taɓa yi shi ba.
Da ƙarshe me kake so a fahimta a cikin wannan?
Abin da nake so a fahimta, mutane su yi haƙuri, gyara na jam'iyyar PDP yanzu aka fara. Ai a baya wasu suna cewa Wike bai koruwa, to yanzu an waye gari Wike ya koru. Suna yi talaka ƙarya, jam'iyya ta Wike ce, jam'iyyar PDP ta Wike ce, jam'iyyar PDP ta Wike ce. To yanzu an waye gari Wike ya koru, kuma wanda suka kori Wike ɗin gabaki ɗayan sun yi tare da Wike ɗin. Shi gyara idan ya zo, mutane ne ba su da mutum, kamata ce ko ba ka sauraron wa'azi kuma ko ba ka tafiya neman ilimi na addini da na zamani, kamata ce ka dinga ɗauko su. Akwai hirarraki ko da siyasa ce, sai ka sa irin wannan tarbiyyar. Waɗanda suka kafirta, kafirai, manyan kafirai na baya, jigajigai jigajigan kafirai wanda an yaƙi da su, sun taɓa manzannin Allah, sun ma manzannin Allah lahani, amma yau suka ce sun tuba, Allah ya ce ya karɓi tubarsu. Sai ɗan siyasar da yanzu lokaci zai zo ya ɗora ma wanda kai ya tsare ma gaba, ya tsare ma Najeriya gaba, shi ne zaka zo kuma har yanzu zaka zo kane ne wannan yara mutum. Tun da ake siyasa ma akwai wanda ya taɓa zuwa ba a shiga zaɓe ba, yana zuwa ya anshi speaker, ya anshi makirfan, ya ce ya janye, ya ban ma abokan takara kai. Kuma a hakan Sanata Yakubu Lado ya janye, sai da ya samu ƙuri'a 274.
Menene?
Ina ga ya kara takarai?
Menene fatan ka a ƙarshe ita?
Fata na na ƙarshe da national delegate da mu EXCO na jam'iyyar PDP da mu shugabannin jam'iyyar PDP masu mukami, fata na ƙarshe, yanzu lokaci ne yayi na gyaran jam'iyya, kuma kowane ɗan jam'iyyar PDP yanzu ya ga ta ɗau seti, an taho gyara. Da an muku magana Wike, yanzu an ba magana Wike. Saboda haka yanzu daga mu shugabannin jam'iyyar PDP, tun daga bakin national delegate da ke magana har shugaban jam'iyyar PDP Honorable Nura Ahmadi Kulfi, har shi jagoran PDP na jihar Katsina kabaki ɗaya, Sanata Yakubu Lado Dan Marke, kare da mu da duk wani abu. Wannan abun ya saba ganin irin shi, shi ba bako ba ne kan irin wannan abu.